Matafiya, talakawa, masu hali, 'yan makaranta, manoma, kowa yana kuka da wannan bala'i na ta'addanci. Da can ana jin abubuwa yana faruwa a ƙauyuka, hatta cikin birane wannan bala'i ya yayi na so abubuwa da yawa. Yanzu ma an kai ga yara 'yan ƙanana ake ɗauka. Kwana 3 da suka wuce, akwai wani makwabcinmu nan cikin 'yan uwan shi aka haɗa kai da mai gadi aka ɗauki yara guda biyu. Amma wannan yara dukansu ba su kai shekaru 5 ba, kuma an tafi da su tun da sada suka yi magana suka ce lalle sai a ba su miliyan 150, kuma ba sake jin duniyarsu ba. Aku bayan Allah, wannan matsala ba abin cewa ne Allah ɗaya ya gyara ba, ana yin shiru, Allah ya gyara, Allah ya gyara, Allah ya gyara. Da aka yi magana Allah ya gyara, Allah ya gyara, ba haka annabi ba. Kullum aka ta magana Allah ya gyara, Allah ya sauƙaƙa, Allah ya yi kaza. Da mutum ya zo ya dagare ka, ka zo ka faɗi, gobe ma ya zo ya dagare ka, ya ce Allah ya gyara, Allah ya gyara, ya kashe ka. Kana nan kana faɗin Allah ya gyara. Amma lokacin da ya dagare ka sai ka tsaya kai nazari, shi an matakin da ya taka ya dagare ka, kai ma ka ga wani irin mataki ya kamata ka ɗauka. To haka ne bayan Allah, lafazin Allah ya gyara kamar da muke shi ne ɗabi'ar mu, Allah ya sauƙaƙa, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Tsayawa ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mun wawace jama'a, Allah ya sauƙaƙa. Musulmi yawan mu kamar da manzon Allah yake cewa yawan mu zai zama yawan da bai da wani amfani. Yanzu ku dubi ɗan abun nan kawai da ya faru a Oyo na waɗanda aka ɗoka, sai gashi ya girgiza ƙasa. Majalisar ƙasa ta zauna ta yi zama, shugaban ƙasa ya yi bori, ya yi barazana, saboda su sun san kansu ba lalatattun mutane ba ne kamar irin mutanenmu. Mutanenmu ba su san kansu ba. Ko ana magana za ga wani kan naira wato 2,000 ko 3,000 sai ɗauki takobi ya sa ma ɗan uwan shi. To su ɗan siyasa kawai mai matsayinsa da isa ya zo ba ya yi musu ɓaɓatu, alhali bai zartar musu da wani abin kirki ba. Ba ka ganin su suna taruwa garkaɗen siyasa domin ya zo ya raba musu kuɗi. In ka gan su garkaɗen siyasa, buƙata ce ta al'umma. Ba ma mu yau in ka gan mu garkaɗen siyasa, buƙata ce ta ko ta wane, ba buƙata ba ce ta al'umma. Da haka sai zamo sun san kansu. Sannan na biyu, ba su san Allah ba. Mu yanzu na ana hawa mimbari a ce ku yi haƙuri a mai da al'amari ga Allah, su kuma ba su san, ba su san Allah ba. Da haka suka ci gaba da bori, aka ci gaba da bori, ana ainihin nuna ba a yadda ba. Aka yi jajjayen idanu, aka tadda jujiyoyi, hukumar ƙasa nan take ta shiga. Amma mu shekara da shekaru ana tadda jinainai a arewa, amma ba abin da aka ɗauka. Gari gaba ɗaya an tasuwa, an tadda garuruwa waɗanda suke mutane suna ciki sun kai 1,000 da ƙari ko sun wuce 1,000, su tashi su bar gari, amma shiru kake ji. Ko a matakin jiha ma ba ɗauki mataki ba, balle matakin ƙasa. Saboda haka yau an taɓa ɗiyan mowa. In san dama akwai cikin gida akwai bora da mowa ko? To yau an taɓa ɗiyan mowa, don haka shi yasa kowa ya tada jijiyarsa. Amma mu da ake taɓa mun nan ba wanda ya magana, ba a tadda jijiyoyi ba, ba a damu ba, kuma ana ci gaba. Abin da aka yi musu can bai kai 1 bisa 10 ba na abin da ake muna nan, amma shiru kake ji. Haka wannan karisa ba abu ce wanda ya kamata jama'a su shiru ba, su zuba idanu ana ta magana suna za mu yi ta addu'a, za mu yi ta addu'a. Allah ya sauwaka. Godiya ta tabbatar ma Allah nan da ya haramta zalunci da ƙetar iyaka.
Ina mai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Wannan da yake wato tsoratar da masu zalunci cewa lalle zai haramta musu aljanna shi duk wanda ya mutu yana zalunci, yana ƙetare iyaka, yana tudda jine nan wato bayin Allah, to lalle Allah ta'ala zai haramta musu aljanna. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi domin ya haramta ƙetare iyaka da cin amana. Allah kai tsira da gare shi da aminci da shi da alayensa. Shine shugaban masu jin tsoron Allah. Kuma wannan wato tsira da amincin nan da rahama su ci gaba da tabbata ga waɗanda suke bin sawun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabbansa har zuwa ranar da Allah ke yin sakamako ga waɗanda suka kyautata. Wannan lamari na ta'addanci, ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da ya zama mafi haɗari, yana karya abubuwa daban-daban, domin sai akwai kwanciyar hankali da aminci sannan ake iya samun komi. Addini baya yi babu aminci, kasuwanci baya yi babu aminci, wata rayuwa a natsu, a samu a ji daɗi, a samu lahiya, ba za a samu lafiya ba sai tare da aminci. Don haka duk abin da ka barazana ga aminci kamar yana ƙoƙarin ruguza al'umma ne ga baki ɗaya. Da haka wannan sha'anin ta'addanci sha'ani ne mai barazana ga ɗorewa al'umma, wanda yana tsoratar da jama'a, ya sa tattalin arziki ya ruguje, ya ɓata tsarin zaman al'umma. Don haka akwai sababin da ya kawo wannan ƙara da ƙarau game da kuma abin da wasu daga cikin manya-manya suka tsara na son wato tabbatar da muradunsu. Baya ga waɗancan sababin, wanda wannan shine asasi wanda ya ɗora mutanen da suka shiga cikin wanga lamari ta hanyar goyon baya na waɗannan manya-manya da suke sama musu da makamai kuma suke ƙoƙarin ba su mafaka. Akwai manya-manyan mutane wanda ake faɗi waɗanda yake suna goyon bayan wagga harka, su ne asasinta kuma suna nan suna goyon bayanta. To wancan shi ƙarfafe ne, amma abin da ke sabbaba wannan ɗabi'a a cikin kowace al'umma, na farko daga ciki shine rashin sanin addini, babu tarbiyya, babu ɗabi'u. Idan al'umma ta zama wanda ya san bai san addini ba, daga cikin waɗannan da suke shiga cikin wannan harkar ta'addanci, wani ko Fatiha bai iya ba, balle san me rukunan musulunci. Ana hira da wani, aka ce mishi yana iya karanta Fatiha, ya ce ma bai sani ba, bai san abin da a Fatiha ba, bai san abin da an rukunan musulunci ba, bai koyi wata tarbiyya ba, haka kawai ya tashi. Bai tashi gidan da za a koya mishi tarbiyya, menene gaskiya, menene amana, me adalci, ya ake zamantakewa da jama'a. Wannan bai koyi komai ba. To idan al'umma ta tashi ba ta san komai ba game da abin da ya shafi addini, abu na mai sauƙi. Kamar yadda muke ganin waɗanda abubuwa suna gudana a lokutan zaɓe, duk wanda an ce ya san addini, yana zuwa Islamiyya, yana karatu, kuma an koya mishi ɗabi'a mai kyau, ba zai yi ba ya karɓi adda ya sari wani. Abin da na faɗa jama'a, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Duk wanda ya koyi ɗabi'a, yana da tarbiyya, yana jin tsoron Allah, ba zai taɓa yadda ya ɗauki makami ya soka wani bai kashe shi don ya biya ma wani buƙata. Ba za a samu wannan ba. Na biyu daga ciki shine akwai tsammani tarin dukiya. Yau jama'a, mutanenmu sun samu kansu son dukiya, su tara dukiya mai yawa. Daga yaro ɗan ƙarami wanda bai wuce shekara 15 ba, abin da yake tunani Ina ma a ce ya samu kuɗi, yana da wayan miliyan 3, yana da roba roba sabo, yana da gida, yana da kaza, yana da kaza. Alhali a nan taken da yake ciki bai san yadda zai iya samu naira 10,000 ba, amma bukatocin da ya samu zuciyar shi sun haura miliyan 40 ko sama da haka. Amma kuma a nan inda yake, ko da 40,000 bai san yadda za shi sarrafa ya neme su. Akwai haɗari ko babu haɗari, jama'a? Idan ya zama tunaninka ka samu abu mai yawa, kuma ɗan kaɗan ɗin ma baka iyawa, to kun ga al'umma tana cikin haɗari. Sannan abu na uku kuma akwai talauci da zaman banza. Idan mutane a cikin talauci, suna cikin halin zaman banza, to duk abin da aka zo aka ɗauke su, za a ja da su, a yi nan ɗi da su, nan ɗi da su. Ina magana a can, sai mu ci gaba mu bi tasalsuli. Yaron da yake da bai koyi addini ba, na biyu sai aka same shi na da tsammanin ya tara dukiya, na uku sai aka same shi cikin talauci da zaman banza, yana cikin zaman kashe wando, bai san yadda za a yi ba. Iyaye, ku daina rena sana'a, ku koya ma 'ya'yanku sana'a. Kar ku zo ku zauna kawai ci gaba da karatu. Tun yaro na da shekaru 5, 6, 7 ana za ku ga wasu gidaje, wannan roba da ake sesuwa, ana koya ma yara suna yin abin nan mafarfeci na roba. In yaro ya dawo makaranta sai ya koyi mafarfeci yana yi na roba, ya koyi faifai, a koyi kuma wani abin da ana sa wato madubi sama a gyara a yi ado, sai ana kai ƙauyuka ana sisuwa. Amma duk wannan yanzu ya koru ga jama'a. Da wahala ka cimma wani gida da ake, wato kaɗan ne daga cikin gidaje, duk dai an dogara ne kawai sai an yi karatu an ƙare a samu aiki. Kun ga al'umma in ta zamo haka akwai haɗari sosai. In ya zama mutane ga su an samu talauci, mutum ya yi ne ya abin nan tun daga hudowar rana har ta faɗi bai mallaki naira 1000 ba, yana na yana zaman banza. To duk wanda ya bashi 10,000 ko 20,000 ya ce masa ga AK ya taho a yi aiki, ya kuka gani ne? Zai amsa ko ba zai amsa ba? Zai amsa. Sai da mu mutanenmu baka taba ganin al'umma wadda ta zamo ya kwat kamar al'umma Hausawa ba. Iyaka a to a yi sallah ko a watsi, ba a zama. Shin ya matsalolin anguwa, ya ya kamata a yi? Wani dan wane, kai gidanku kaza, yaranka ya suke, kai ya yaranka, a ji a hawa a ga irin gudunmuwar da ya kamata a ba su. Babu, babu gudunmuwa. Ana nan dai zaune haka kawai da an yi sallah, gashi masallacin da ya kamata ya haɗa mu, ba wai mu haɗu ko mu yi sallah mu watse. Sai za ku ga wuraren da suka ci gaba suna ƙoƙari su haɗa masallaci guda, sai ka samu mutum 70,000 suna sallah ciki. Amma mu nan da ga mutum 10 nan, mutum 15 can, mutum 30 can. Ai wannan ya iya, ina da Qur'ani, muna sallah shikenan. Ba ku ba ku da alaka, ana unguwa guda ba a ma san abin da ko wani bai lahiya, ba ruwan kowa da ku. Shikenan an rabu, ba a ma san menene maksudin masallaci ba. Nan mutum 30 suna sallah, can mutum 10 suna sallah, shikenan an wace. Babu magana a haɗu domin a tattauna matsala. Shi yasa da matsala ta zo sai ta game jama'a gaba ɗaya. Amma kai a ce masallaci ana samun mutum 70,000, ko buƙata ta zo aka ce to yanzu ga buƙatar nan, kowa ana sai ba da 10,000 10,000, nawa kenan? In kuka lissafa sai ku ga nan da nan, nan da nan buƙatar nan taku, saboda yawa da haɗin kai. Amma mu koyo shi ƙoƙari muke mu watsi, koyo shi ƙoƙari ake a watsi, sannan ba haɗin kai. Saboda haka irin wannan illa ba ƙarama ba ce ya ku bayan Allah. Sannan kuma akwai samun saɓani da ake yi tsakanin wato iyalai, uba ya rabu da uwa, sai uwar ta tafi da yaran ta kasa ɗaukar su. Shi ma yana daga cikin abin da ke lalata al'umma. An samu rabuwa ko su zama ƙarƙashin uwarsu su tafi wani wuri suna ta gararan ba, ita da mi za ta ji da ciyar da su ko da ba su tarbiyya. Da haka ko abin da suka ci ba ta da abin da za ta ba su, balle ta sa su sun fata makaranta, kuma uban ya yi faɗa da ita ko kuma an yanke alaƙa. To irin wannan yana daga ciki. Sannan na biyar kuma akwai tasiri na waɗannan al'ummomin Waɗanda suke ɓanna, maɓannata, akwai tasiri, mummunan tasiri. Wani za a zo a ci masa mutunci, a ci ma iyalansa mutunci. To kun ga wannan sai ya ga abin da ya kamata shi ma bari ya ɗauki makami domin ya ɗofansa. Wannan yana daga cikin abin da ke kawo wannan. Akwai wani babban mutum ya ce Allah ya ba shi mata, amma 'yan ta'addan nan da duk sun ka tashi sai kawai su hau mashin su biyu su sallama. In sun sallama hito su ce, sai guda ya ce, "Yau ni zan kwana da matarka." Babu abin da zai cewa, sai guda ɗaya aza mai bindiga nan wanda zai abin da sai shi gudan sai ya shige inda matar yana nan waje, sai sun ɗauki tsawon lokacin da sun ka gama buƙatar su da ita, sannan shi gudan sai hito, sai su hau mashin su ne mai dariya. Ai abin da kawai sai je wurin makeri ya ce ɗaɗa mishi wata yuƙa. Da ɗaɗa mai yuƙa, sai ya zo ya gaya ma mata ta ce, "To ki sani ki gafarce ni, don wannan baƙin ciki bai bari na, amma lallai sai na yi kashin da kuma na san su ba za su banni ba." Da haka ya je aka ɗaɗa mishi, ya samu yuƙa mai kyau, ya sa mata guba, ya zo ya riƙe abita. Ran da wannan ya zo suka ce za su shiga, aka aji wanda zai tsaya mai, ya tsare shi, ya aji bindiga, ya kyakyace abin gane, sai ya riƙe bindiga ya kafa mai yuƙa ga ciki. Da shi ya ji zahin yuƙa ya kata, sai wancan hito ya ɗora halbi ne, daɗa halbin da ya mai gaba ɗaya kace-kace da nama ne. To kuga wannan ta'addanci, in shi na da ɗa kuna tunanin zai tsaya? Shi ma ɗan zai ce sai na ɗofansa. Wannan matsalar da ake hukuma ba ta kai ƙarshen ta ba, to tasirin ta yana daga cikin abin da ke kawo ke hazuka ta'addanci. Sannan akwai daga ciki musabbabi na bakwai, na shida, shine raunin hukuma. Na ga mai laifi an kama mutum dumu-dumu, sai a yi tsaye a yi belinsa, lauyoyi su zo a yi belin shi, a kasa zartar masa da hukunci, ko a ce an ɗibo mai shekara 7 ko 8 gidan yari, yana hitowa kawai sai ya ci gaba da ta'addancin shi. Gashi dan ta'adda ne, aƙalla wanda ya kashe bai san iyaka wanda ya kashe ba, amma an gurfanar da shi kotu, babu tsoron Allah. Lauya ya zo ya ce zai kare shi, lauya ya zo ya yi tsaye cewa zai kare shi, kuma an ɗauki lauya ya tafi ya tsaya masa. Dokokin da ya kamata a zartar masa ba a zartar masa. Wannan in ya fito ba bari za shi ba, zai ci gaba. Wannan yana daga cikin abin da ya haɓaka wannan sana'a. Allah ya ganar da mu. Abubuwan da ya kamata mu bi domin ainihin kariya ko maganin wannan bala'i ko musiba, abinda malamai na musulunci suka yi nazari akan wannan matsala shine ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma, yara, a gan cewa ilimin nan na addini sun same shi. Maimakon ku musulmi ku ringa ba da goyon bayan ku ga universal basic education, to a samu Islamic universal basic education, a samu basic na Islamic education ya zama shine basic, ba wai wani ilimi na daban ba. Duk ilimin da zaka ba yaro wanda bai shafi addini ba, to guzuri ne na rayuwar shi. Amma ilimin addini shine ka samar da me? Ka samar da mutum managarci. Wani malami mai hikima ya ce, laisa yatim yatimun ladhi qad mata walidahu, walakin al-yatima yatima al-ilmu wal adab. Yace maraye ba shine wanda uwayensa suka rasu ba, yace amma maraye wanda ya rasa ilimin addini, ya rasa ladabi na addini na zamantakewa, wannan shine maraya. Yace la khaira fi rajulin hurrin bila adabin, na'am, walau kana mansubun ila al-arab. Yace babu alkhairi ga mutumin da ya zamo Ɗa ne baya da ladabi kuma babu ilimin addini, ko cikin Ƙuraishawa hito. To ai abin da ya kamata iyaye su sani, ba ka tara wa 'ya'yanka gonaki ba, ko ka tara musu fulazoji, ko ka tara musu gidaje, ko ka tara musu kuɗi a cikin account, ko kuma ka tara musu shares a cikin kamfanonuka da enterprises. A'a, abin da ya kamata shine ka tana dama 'ya'yanka ilimin addini da ladabin addinin Musulunci. Idan ka ba su wannan, ka gama. Ai Allah shi ka raba arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kai ma wa baka? Akwai uban da ya baka arziki? Eh, ba haka ka zo ba. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Akwai da arzikinka aka haife ka? A ina ka samu arziki? A ba nan duniya ba? To za ka yadda ka samu arziki, haka Ubangiji ma ya tsara mu zuriya ka da samu arziki. Ba wani wanda ya tsara ma kansa, kuma ba wani planning da aka gare ka wanda ya na wani. Planning daban, arziki daban. Inda ana in akwai planning, inda planning na amfani, da zai amfani professor wanda yake can management studies sha professor na, amma sai ya zo ya aiki kamfanin wanda bai taba tahiya primary school ba, ya sa shi shi mai aiki, shi ɗaukan mai ma'aikata, ya zo ya ce mishi, "Good day, sir." Ya yi shi bai taba zuwa primary ba, amma ga kuɗi akwai su. Shi ko wancan ya duk Najeriya shi na karantar da ita da za samun kuɗi, abai da kuɗi bisa bai yi su ba. Inda ilimin ko sanin hanyoyin yana basuwa, wanda ba magana shi ne ko sani ba ko lissafi bai iya ba, sai ya kira wani ya taimaka masa. In ta haya za shi waje, sai ya kira tarjuman wanda zai mai fasara, a ce mi sun ka ce. Haka ake. Da aka yi magana ya koma gehe ya ce, to kuɗi dai akwai, amma babu abin da, amma mi sun ka ce. Don Allah, yanzu wancan shi bai buƙatar tarjama ko ni yana yi ba kansa. Saboda haka jama'a, ya kamata mu kwantar da hankalinmu, yaranmu mu ba su ilimi, ba mu ƙoƙarin tara musu wani abin duniya ba. Sannan kuma akwai abin da ya shafi na biyu, shine gyaran usra, wato tun daga wato ainihin family level, ya zama ana koyar da su tarbiyya, a koyar da su sana'o'i, a koyar da su wato sanin haƙuƙukan 'yan adam. Kowane ɗan adam na da haƙƙi, ko dabba ma Musulunci bai da a zalunce ta ba. Sannan kuma akwai abin da ya shafi al'umma ta dinga tsayawa tana nazari ya yadda abubuwa ya kamata su ci gaba. Babu yiwuwa a tafi babu planning. A anguwanmu muna da mutum 1000. Idan aka samu shekara ɗaya, dubun nan ɗaya suna iya kai 1,100. Waɗanda suka yi kaza ya kamata mu yi musu, waɗanda suka yi kaza ya kamata mu yi musu. Wannan tsari ne na hukuma, amma ba ta yi. Wane da wane suna da hazaƙa iri kaza, kamata mu tura su su yi kaza. Haka ne jama'a kudu suke yi, shi za suka ci gaba. Amma mu yanzu mun dawo muna nan kara zube, shikenan ana nan ana ta tafiya, babu wani tunani, sai dai wanda kawai yake da iko wa kanshi da gidan shi. To irin wannan ba zai kai mu gaba ba, sai ya zama akwai at-tanasuk al-ijtima'i, haɗuwa wadda ake yi, an samu haɗin kai na al'umma. Sannan kuma akwai gyaran tattalin arziki. Tattalin arziki ya yi baya. In haka ta ci gaba da tafiya, waɗanda za su shiga cikin ta'addanci suna da yawa. Ba yana magana waɗanda a ciki, wanda a ciki ba su bari sai mutuwa. To su kuma waɗanda abba su shiga ba za su shiga ciki. Amma muddin wagarata tana yawa, mutum ya wayi gari bai da abin da zai ci, rana ta bai ci ba, dare ya bai ci ba, kuma yana ganin manya-manya in ya tafi wuraren nan da suke can cikin gari, akwai manya-manyan wuraren da aka hitowa, ko shayi ɗaya ₦1000 aka ba da shi, Lipton ɗaya aka sa maka ₦1000 za ka ba su. To ina ga abin da yake can ciki na abinci, in Indomie ce nawa za a sai maka? Amma ga suna ana ganin manya suna shaƙatawa, kai kana ganin cewa za a zauna lafiya? Wuraren da ake ku sha shagalin ku ana bankare kaji da shawarma, mutane na ganin shawarma, wani ɗauko yana ha ce yana wancan yana kallon ka, wallahi ka bani babu hutu wallahi. Ina gaya mana jama'a, ya kamata mu lura da kyau. Ba shi yiwa fa Bakin nan da Allah ya tsaga fa, to ya kamata ya adalci, shi ma ya samu wani abu. In kuka kula, lokacin baya da talakawa suna samun abin da suka ci, su noma su samu abin da suka sha, me ya ruwansu da abin da ake a Abuja? Suna da damuwa? Ba su da damuwa. Motocin da mutane ka hawa ba su babu ruwan, saboda shi ya samu saya ta waye, in kunu ne, in hura ya sha, ko abin da ya samu ya sha. Rana ta ya samu kansa ya ci abinci, dare ya ci. In yana da kuɗi na ya aure, ina da dabba ta yana iya sai suwa ya samu kuɗi ne. To wannan ruwa ne da abin da ke faruwa. Amma yanzu in ya rasa abinci, ka ce wai kuma a zauna lahiya, babu zaman lahiya. Ko wancan ya mutu, wallahi sai wani ya tashi. Allah ya sauwaka. Za ka dole tattalin arziki ya gyaru, jama'a su samu abin da za su samu bakin salati, su zamo suna cin abinci ko da ba mai daɗi ba, ya zamo dai bukatocinsu na yunwarsu da suke fama da ita tana gushewa. Sannan kuma akwai abin da ya shafi gyaran dokoki, dokokin da hukuma take amfani da su wajen abin da ya shafi zartar ma da 'yan ta'adda, zama dokoki ne masu tsanani wanda suke zama tsawata ga waɗanda suke ta'addanci. Wanda ya ta'addanci, Allah ta'ala yake cewa: "Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi." Mun wajabta musu, mun rubuta, muka hukunta ma al'ummomin da suka gabata, kuma haka nan ne, annan nafsa tuqtalu bin nafs, rai idan ta yi kisa za a kashe ta. Wanda ya kisa aka tabbatar da ya yi kisa, a kashe shi, domin shi ma rayuwar shi yana son ta, amma a kashe shi sai ji raɗaɗin da wancan ya jiya, sai mutane su samu mai izna. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kuna da rayuwa, wato kenan azartar da hukuncin kisasi. Idan kuka ci gaba da yin kisasi, wanda ya kashi kisa a rama, to za ku samu rayuwa wanzajjiya. Amma in ba haka ba, in aka ce ana kisa aka ɗauke ta banza, in aka yi kisa mutane su zo su ce a'a, babu komi, a samu lauyoyi su zo suna ƙarerai, suna kawo dokoki na shirme, sannan a saki wanda ya laifi. To hukuma ita ce farkon 'yar ta'adda idan ta yi haka, domin lalle ta'addancin nan ba za a bar shi ba, don wanda aka yi ma ɗan uwan shi kisa yana nan da jin takaici, kul ba daɗe sai ya ɗofansa. Ba haka jama'a, wannan izna ne. Allah ya taimake mu ga baki ɗaya, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Waɗannan rashin zaman lafiya da muke da Allah.